أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Daga Masallatanmu, shirin da yakan kawo huɗubar Juma'a. A yau da taimakon Allah muna masallacin Marigayi Alhaji Ado Bayero wanda yake a garin Ja'en. Kuma yanzu za ku biyo mu domin jin huɗubar da liman zai gabatar.
Shi abin da yake na halal, abin da kamar ya shafi abinci da abin sha da abin ɗaurawa da aure da sana'o'i, duk wannan Allah ya nassanta a Ƙur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. Wani abin kuma ba a yi magana sa ba, don haka an nuna cewa a iya yi ba wani laifi. Dai ɓangaren kuma na haram shi ma ya shafi miyagun abubuwa na ci da na sha da ɗaurawa da na aure da sana'o'i, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nassanta akan cewa haramun. Kaga irin su mushe sun fito ciki, sun shigo ciki, irin su cin jini, cin naman alade, shan giya, zina, riba, caca, da cin dukiyar maraya, da cin dukiyar mutane ma ba ta hanyar halal ba, ƙwace, rashawa, algus, yaudara, duk wannan suna cikin ɓangaren haramun da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, wanda kowane musulmi ya san cewa waɗannan abubuwan haramun. Da haka menene matsayin musulmi a ɓangaren abin da ya fito a bayyane aka san cewa halal ne? Idan har musulmi ya gane cewa wannan halal ne, to an yarda ya riko da wannan abun, ya iya ci, in na sha ne ya sha, in na ɗaurawa ne ya ɗaura, in aure ne ya yi, duk abin da zai kudirce cewa zai taimaka masa wajen biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abin kuma da ya fito fili aka gane cewa haram ne, to shi kuma musulmi ya nisance shi, kar ya je kusa da shi ma kwata-kwata, kar ya yarda ya shigar da shi cikin dukiyarsa, kada ya ci, kada ya ɗaura in na ɗaurawa ne, in na aure ne kar ya aura. To musulmi sai ya tsaya cak, kar ya faɗa cikinsa, sai ya tsaya ya tabbatar a hankali, in Allah ya bayyana masa wani ɓangare yake, sai ya aiki da shi, sai ya aiki da wannan ɓangaren, ko kuma ya amfani da tambayar malamai a hankali har abin ya fito masa ya gane shi. In yi haka shine ya kuɓuta da addininsa, ya kuɓuta da mutuncinsa, mutuncinsa ba zai zube ba, kuma addininsa ba zai samu matsala ba. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya guji shubha to ya kuɓuta da addininsa, ya kuɓuta da mutuncinsa. To ƴan uwa, yayin da tsoron Allah ya yi ƙaranci a zamanin da muke ciki a cikin zukatan mutane, to mutum da yawa fa a yanzu saboda rashin tsantseni mutane sun yi tsaurin kai, sun fada abu da yawa da waɗanda aka haramta, da aikata abin da Allah baya so, da kuma daina aikata abin da ya zama wajibi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan da aka fada cikin waɗannan al'amura wanda Allah ya hana, shi ya jawo wa mutane suka fada ƙarƙashin zalunci, suka fada ƙarƙashin ta'addanci, ƙarya ta yi yawa, shaidar zur ta yi yawa, rigingimu fajirai suka yi yawa, amana aka tozarta ta, cin riba ya bayyana, cin rashawa ya bayyana, algus ya yawaita, yaudara, ƙarya a cikin mu'amala, aka dinga yanke zumunta, ana cin dukiyar marayu ba ji ba gani, zukata suka gurɓace, mutane suka dinga tozartar da lokacin sallah. Lokacin sallah yayi kaga mutane ba su ma damu ba, aka hana zakka, wasu ba sa zuwa juma'a, wasu ba sa halartar jam'i, aka dinga saba wa iyaye, aka dinga yanke zumunta. Wannan duk ya samu mutane sababin rashin aiki da abin da Allah ya saukar mana na halacci da kuma haramci. Shi ya jefa mu Waɗannan al'amura suka yi yawa a cikinmu, zalunci ya yi yawa a ƙarƙashin wannan al'umma ko a sama da wannan al'umma, sannan ta'addanci ma ya yi kaka gida, ya kakare kusan ko'ina a cikin ta'addanci ake. Mutane ba sa tsantseni ga barin cin haram. To ba abin da yake gare mu illa mu dawo mu gyara zukatanmu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin jiki akwai wata tsoka, in ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, in ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Wannan tsoka ita ce zuciya. Zuciya in ta gyaru to komai ya gyaru. Aikata sabo yana tasiri a zuciya, zai ɓata zuciya, zai gurɓata ta. In ta gurɓace to al'amura duk sun gurɓace. Ina ganin saboda tasowa hadari zan tsaya a nan, duk da cewa lokacin da muke tayarwa bai ba, mu zo mu sallah, saboda in ruwa ya taso wataƙila mutane da yawa ba za su samu sallah ba. Allah ka amsa mana addu'o'inmu, Allah ka amsa bukatunmu. Allahumma bi rahmatika ummana wa qina sharra ma hammana wa ala al-iman al-kamil wal kitabi was sunnati tawaffana wa anta radin anna. Allahumma aslih al-imama wal umma wal ra'iya wal ra'iyya وألف بين قلوبهم في الخيرات وادفع شر بعضهم عن بعض. اللهم وأنت العالم بسرائرنا فأصلحها، وأنت العالم بحوائجنا فاقضها، وأنت العالم بذنوبنا فاغفرها، وأنت العالم بعيوبنا فاسترها. لا ترنا حيث نهيتنا ولا تفقدنا من حيث أمرتنا. أعزنا بالطاعة ولا تذلنا بالمعصية، واشغلنا بك عمن سواك، واقض عنا كل قاض يقضون عنك، وألهمنا ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. لا إله إلا الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. لا تحينا في غفلة ولا تأخذنا على غرة. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين من أهل السماوات وأهل الأرضين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. استووا واعتدلوا، أقيموا صفوفكم ولا تختلفوا. الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
اللهم ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
اللهم ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم.
Ina Ahmad ce ɗaya kuda, na'ibin limamin wannan masallaci na Ja'in.
To, akramakallahu, dangane da limamin, huɗubar da liman ya gabatar, shin me za a ƙara wa al'umma a kai?
Ai wato dangane da liman abin da ya gabatar na huɗuba, ai ba abin da za mu ce illa Allah ka ba mu ikon aiki da abin da ya faɗa. Saboda duk sanda aka ce an yi bayani akan halal da haram, kuma an bayyanar da abubuwa yadda suke filla filla, dalla dalla, da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da ayoyi na Alƙur'ani, da kuma misalai na manyan shugabanni waɗanda suka fahimci addini, to ba abin da muke buƙata a zuwa yan uwa illa a riƙe gaskiya, a riƙe amana, a yi ƙoƙari ana girmama na gaba, na gaba kuma ina tausaya wanda yake na ƙanana, kuma a riƙa tafi da al'amura irin yadda ya kamata, ana tausayawa. Miji ina tausaya matarsa, mata tana tausaya mijinta. To in za a yi haka, makoci ina lura da al'amuran makocinsa, to in Allah ya yarda za mu rinka samun alhairai. Wannan tsadar rayuwa da muke fama da ita, Allah zai kawo mana da ita insha Allah.
Sunana Abba Bello Sani. Babban liman ya yi bayani akan halal da haram a bayyane suke. Wato ya yi magana akan abubuwa da suka kama na zuciya. Akwai wata aba da yake take zuciya, idan ta ɓaci komai ya ɓaci, idan ta gyaru komai ya gyaru. Liman ya yi bayani mai tsawo, so saboda yanayin lokaci na hadari shi yasa ba a ba da dama an ƙarasa ba, amma na ƙaru da abubuwa masu mahimmanci a cikin wannan huɗuba da babban limami ya yi. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa ƴan uwana sun fahimci abin da malam ya jan hankali a kansa, saboda shine yanayin da muke ciki a yanzu na yanayin zuciya. Mutane sun cin amana, cin haƙƙin mutane ya yi yawa a cikin zukatanmu. To mai girma liman ya yi bayani a kansu kuma ya yi jan hankali a kai. Ina fata Allah ya saka da.
Alhamdulillah, huɗuba kenan muka saurara daga bakin limamin Ja'in, Sheikh Ibrahim Inuwa Sagagi, wanda ya ja hankalin sosai ga al'umma. Ubangiji Allah ya sa mun amfana da abin da liman ya gabatar. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai wani mako.
الله أكبر.